فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, a wannan masallaci na Uthman ibn Affan a nan cikin Kano, a nan garin Kaya a cikin Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 5 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan tara, 4 ga watan goma, shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna cikin tafsirin aya ta 228, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka saki, mata waɗanda aka saki za su dakata da kawunansu thalathata quru, ƙur'uka uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuma baya halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, kuma mazajensu su suka fi cancanta su dawo da su fi zalika a wannan lokacin, in aradu islaha, idan suna nufin sulhu ko suna nufin gyara. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma suna da haƙƙi kwatankwacin wanda yake kansu bil ma'rufi, ta hanyar da shari'a ta ajiye. Walil rijali alaihinna daraja, kuma mazaje suna da daraja a kansu. Wallahu azizun hakim, Allah kuma mabuwayi ne mai hikima. Ce wannan ayar ta ƙunshi hukunce-hukunce musamman waɗanda suke da alaƙa da saki. Ta ƙunshi hukuncin idda ta matan da aka saki suna al'ada, da kuma abin da ya shafi kome, sannan da abin da ya shafi haƙƙin miji a kan matarsa da kuma haƙƙin mace akan mijinta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan aya ta shafi dukkan wata mace wacce take yin al'ada, sannan mijinta ya sake ta bayan ta tare, bayan tarewarta mijinta ya sake ta. To wannan ayar tana magana akan hukuncin iddata ko kuma lokacin iddata, wanda muka ce a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, domin mace ita ce take wato dakatar da kanta wannan tsawon lokaci na da shari'a ta dakatar da ita a ciki. Amma shi namiji baya idda, sai dai idan ya saki matarsa ta huɗu, to zai jira kafin ya sake auren wata, zai jira har sai ta hudun ta fita daga al'adarta, matuƙa ta fita daga iddata, matuƙar dai saki ne wanda yake ba'ini, ba saki wanda yake a saki ne wanda yake raji, ba saki ne wanda yake ba'ini ba.
A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar quru. Kalmar quru, kamar da muka faɗa, jam'i ne na alqar'u bi fathil qa ko alqur'u bi dhammil qa. Duk ana faɗa ce alqar'u ko alqur'u. To wannan kalmar alqar'u din a wurin Larabawa sun yi amfani da ita suna nufin al'ada, jinin al'ada, kuma sun yi amfani da ita suna nufin tsarki bayan jinin al'ada ya ɗauke. Saboda haka ta zo da waɗannan ma'anoni guda biyu. To shi yasa wajen tantance thalathata quru, ƙar'uka uku da Allah subhanahu wataala ya faɗa, shin yana nufin jinin al'ada uku ko kuma yana nufin tsarki bayan jinin al'ada ya ɗauke guda uku? To anan ne aka samu saɓani tsakanin malamai tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan saɓani yake. Saboda da ɗaɗɗan saɓani ne wajen tantance me ake nufi da alƙuru'u anan. Ana nufin ɗaukewar, wato ana nufin tsarki bayan ɗaukewar al'ada, ko ana nufin ita kanta jinin, wato shi kansa jinin al'adar. Abinda wasu daga cikin malamai suka tafi, kamar irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, da riwaya daga Imamu Ahmad, wadda ba ita ce mashhuriya ba, ba ita ce mazhabarsa ba, da kuma wasu daga cikin sahabbai irin suna na Aisha radiyallahu ta'ala anha, Zaid ibn Thabit, Ibn Umar, duk sun tafi akan cewa alqar'u anan ana nufin tsarki. Kace tsarki ana nufin tazarar da take tsakanin al'ada zuwa wata al'adar, wannan shine at-tuhur. Sun ce ita ake nufi anan. Sun kafa, akwai hujjoji da yawa da masu wannan ra'ayin suka kafa hujja da shi. Daga ciki akwai fadar Allah subhanahu wataala: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna fa ahsul idda. Ya kai wannan annabi, idan za ku saki matan ku, sake su li'iddatihinna, a lokacin iddarsu. Suka ce wannan lamu din lamul waqti ce, lamu ce lamul waqti, ai fi zamani iddatihinna, ana nufin a lokacin iddarsu. Saboda haka an yi umarni ne a yi saki a lokacin idda. Lokacin saki kuma an sani shine lokacin tsarki, lokacin da mace take cikin tsarkinta, ba lokacin da take jinin al'ada ba. To kaga ashe al-quru da Allah subhanahu wataala yake cewa mata za su yi ƙur'i uku a matsayin iddarsu, ana nufin tsarki uku, tunda su ce iddar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, lokacin da ya saki matarsa tana jinin al'ada, mahaifinsa Umar ibn al-Khattab ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce a je a umarce shi, ko murhu falyuraji'a, a umarce shi ya dawo da ita, ya kyale ta har sai ta yi tsarki, ta yi haila, sannan ta yi sake yin tsarki, sannan in sha'a amsaka aw in sha'a tallaqa, in ya ga dama ya rike ta, in ya ga dama ya sake ta, qabla an yamussa, kafin ya shafe ta. Yace tilka al'iddatu allati amara Allah an tutallaqa laha an-nisa. Ce to wannan ita ce iddar da Allah ya ce a saki mata a cikin ta. To suka ce kaga wannan hadisin shi ma yana nuna cewa idda shine lokacin tsarki, ba lokacin jinin al'ada ba. Don haka thalathata quru ana nufin tsarki uku. Sannan suka yi hujja da maganar Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda dama ita ra'ayinta ne cewa al-quru ana nufin tsarki, inda take cewa al-aqra'u al-athhar. Imam Shafi ya ce to kaga wannan magana ce tana na Aisha, bayan kasancewar ta sahabiya, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko mace ce, kuma wani al'amari ne da ya shafi mace, mata ba maza ba, don haka su ya kamata su fi sanin abin da ya shafe su. Sannan suka yi hujja da ita kanta kalmar qar'u din, cewa al-qar'u a Larabci yana nufin tattaruwar abu guri guda. Larabawa sukan ce qara'tu kaza wa kaza, ma'ana na tara abu kaza da kaza. Saboda idan ruwa ya taru, abin ce qara al-ma'u fil hawd, ruwa ya tattara a cikin tafkinsa. Ce to wannan kalmar quru tana nufin tattaruwar abubuwa. Ce to shi jinin al'ada lokacin da yake zuba, lokacin da ya ɗauke aka yi tsarki, kamar ya tattara ne ya tsaya a mahaifa. Lokacin da ya zubo to ba a cewa ya tattara. Saboda haka lokacin fitarsa ba lokacin tattaruwarsa ba ne. Lokacin tattaruwarsa shine lokacin da ta yi tsarki, jinin ya ɗauki, to kamar ya tattara ya tsaya a guri guda. Suka ce to ita kanta kalmar ta fuskar ishtiƙaƙi ta fi kama a ce nan ana nufin tsarkin, ba ana nufin abin nan ba. Saboda haka Su masu wannan kaulin suna cewa idan ta gama wannan tsarkin nata guda uku, to shikenan ta zama ta fita daga iddata, babu maganar yayi kome. Wato idan ya sake ta tana cikin tsarki, sai ta yi al'ada har al'ada ta ɗauke, ta sake yin al'ada ta biyu, al'ada ta ɗauke, ta yi wanka, ta sake yin al'ada ta uku, al'adar ta ɗauke, ta yi wanka, ta sake yin al'ada ta uku, al'adar ta ɗauke, ta yi wanka. Yayin da za ta ga, afuwan, yayin da za ta ga al'ada ta uku, bayyanar al'ada ta uku shine ƙarshen iddata, saboda shi tsarkin shine abin kirgawa. Za a ƙirga da tsarkin farko da aka sake ta a ciki. Saboda haka kaga ta samu tsarki biyu, ta samu tsarki biyu. Yayin da ta samu wannan tsarkin na farko da aka sake ta a ciki, al'ada ta zo mata, kaga an samu al'ada ɗaya, tsarki ɗaya. Sannan kuma sai ta yi tsarki, ta abin nan, ta ɗauke, ta sake yin wata al'ada, ta ɗauke, ta sake yin wata al'ada. To tana ganin wannan al'adar ta huɗu, al'ada ta huɗu, wannan tsarkin na huɗu yana gamawa, al'ada ta huɗu tana farawa, to ta gama iddata. Saboda haka tsarkin suke lissafawa, ba bayyanar al'adar ba. Saboda haka ta gama iddata domin ta samu tsarki guda uku. Mun ce tsarki kamar yadda muka ce ana nufin tazarar da take tsakanin al'ada biyu, ba wai ana nufin daga ta yi wanka shikenan ta gama tsarki ba. A'a, tsarkin da ake nufi wato tazarar kwanakin da suke tsakanin wannan al'adar da kuma wannan al'adar. Saboda haka yayin da ta yi al'ada ta uku, za ta zauna wannan tsarkin har sai ta ga al'ada ta huɗu. Da zarar ta ga jinin al'ada ta, ko ɗigon jinin ne ta gani, inda har an tabbatar da cewa al'ada ce, to ta fita daga iddata. Wannan shine abin da su masu wannan kaulin suke faɗa. Kauli na biyu su ne waɗanda suka ce alƙur'u ana nufin al'adar ita kanta, ba tsarkin ba. Wanda kuma wannan kaulin shine maganar mafi yawancin manyan sahabbai, musamman al-khulafa'ul arba'a, al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, dukkaninsu akan wannan ra'ayi suke: Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Wannan shine maganar su. Abdullahi dan Mas'ud, Mu'adh ibn Jabal da sauransu. Kusan da dama daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fassara quru da cewa al'ada ake nufi, ba tsarki ba. Har ma aka samu daga Amr ibn Dinar, kamar da Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito, yana cewa al-aqra'u al-hiyad an ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi al-qur'u shine haila, hailoli shine al-qur'u. Yace wannan kuma abu ne da aka samo shi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine qawlu ta'ifa min at-tabi'in wa a'immat al-hadith, kama abu mazhabar Abu Hanifa, Ishaq ibn Rahuya, Ahmad ibn Hanbal, a ruwaya da take mashhuriya kuma ita ce mazhabinsa. Hujjar su shine Allah subhanahu wataala ya ce yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, thalathata quru. Suka ce thalathata quru aka ce su zauna, don haka ana buƙatar su zauna ƙur'i uku cikakke. Yayin da aka ce tsarki ake nufi, to za su zauna tsarki biyu ne da wani yanki na tsarki, tunda shi lokacin da ya sake ta ai ba lalle farkon tsarkinta zai sake ta ba, zai iya sakatta bayan ta yi tsarki da wasu kwanaki, al'ada ta kusa ma zuwa. To kuma duk an yi ittifaki akan cewa wannan tsarkin da aka sake ta a ciki za a yi lissafi da shi. To da aka lissafa shi, to zai zama ran da za ta gama al'adarta, idan muka ce tsarki ake nufi, to za ta zama ta yi tsarki biyu ne da wani yanki na tsarki, ba za ta samu cikakken tsarki uku ba. To uku shi kuma ita kuma aya cewa ta yi thalathata quru, kaga abin ana son a samu cikakken ƙur'i din ya zama guda uku ne. To suka ce wannan ba zai yiwu ba sai idan ana nufin al'adar ita kanta. Don haka yayin da za a sake ta cikin tsarki, sai ta yi al'ada har jinin al'ada ta yi ɗauke, ta samu ɗaya, ta sake al'ada, jinin al'ada ta yi ɗauke, ta samu ita sake al'ada, jinin al'ada ta yi ɗauke, to sai ta samu ƙur'i, ta samu ƙur'i uku cikakke, shine ta samu jinin al'ada cikakku. Saboda haka suka ce wannan shine aiki da littafin Allah, domin littafin Allah cewa salasa. To duk sanda ba a samu ukun ba, to kamar ba a yi aiki da wannan umarni ko doka ta Ubangiji ba. Don haka in ba a fassara abin da haila ba, to abin ba zai cika uku ba, zai zama uku cif cif ba. Sannan suka ce lafazin al-qur'u ya zo a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da ma'anar al'ada, ba da ma'anar tsarki ba. Suka ce kuma duk sanda aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi magana da wani lafazi da yaren, wato da yarensa ya ba shi wata ma'ana, to ya kamata duk inda aka gan shi a cikin yaren shari'a a ba shi irin wannan ma'anar, kada a canza shi daga wannan ma'anar. Suka ce akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Zainab yar Ummu Salama, wacce take bayar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Fatima bintu Jahsh, ya gaya mata cewa tad'u salata li ayyami aqra'iha, ta bar sallah a kwanakin aqra'iha, kwanakin al'adarta, lokacin da ta san tana yin al'ada, idan ya zo sai ta bar sallah, domin ana magana ne da macen da take jinin istihala, jinin larura. To ya za ta yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ta yi amfani da lissafin kwanakinta, yayin da kwanakin da ta sani tana yin al'ada a cikinsu in suka zo sai ta bar sallah har sai sun wuce. To Annabi sai amfani da al-aqra, sai ce tada'u salata ayyama aqra'iha. To kaga ashe aqra a nan ana nufin haila, tunda a lokacin ne ake barin sallah, ba lokacin tsarki ba. To suka ce tunda Annabi ya amfani da kalmar aqra yana nufin al'ada, to ya kamata thalathata quru ma mu fassara shi da wannan, kada mu kawo masa wata fassara daban, ko da kuwa a harshen Larabci yana ɗaukan ma'anar tsarki. Sannan akwai hadisin shi ma na Fatima bint Hubaysh, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzuri idza ata qar'uki fala tusalli, fa idza marra qar'uki fatatahhari thumma salli bayna al-qar'i ila al-qar'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki jira idan qar'in ki ya zo to kada ki sallah. Kaga ashe a nan qar'u yana nufin al'ada, idan al'ada ki ta zo kake sallah. Fa idza dhahaba qar'uki, idan qar'un ki ya tafi, kaga yana nufin al'adar ki ta tafi, fatatahiri, sai ki tsarki, thumma salli bayna al-qar'i ila al-qar'i, sai ki sallah tsakanin al'ada zuwa wata al'adar. To kaga a nan al-qar'u Annabi sallallahu alaihi wasallam amfani da shi yana nufin al-hayd, wanda babu kokonto wajen wannan fassara. Suka ce to kaga wannan yana nuna cewa thalathata quru ana nufin thalathata hiyat, saboda haka ya zo a fi lafz shari'i, lafazin mai shari'a shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka aka jiya yayi amfani da kalmar qar'u. Suka ce to ya kamata mu bashi al'adar ake nufi. Sannan suka ce Alqur'ani Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Matan da suka yanke ƙauna daga jinin al'ada daga cikin matanku, in kuna shakka game da iddar su, to fa iddatuhunna thalathatu ashhur, iddar su su ne watanni 3. Wallahi lam yahidna, haka nan da matan da ba masa sayin al'ada saboda kankanta. Suka ce to kun ga a nan a maimakon kowace al'ada, kowace haila ce Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wata guda. Ashe kaga hukuncin ba da tsarki ne ake rataya shi ba, da al'ada ake rataya shi. Saboda haka a nan Ubangiji ya sanya a makwafin al'ada aka sanya watanni, ce wallahi min al-mahidi, ba min at-tuhuri aka ce, min al-mahidi. Saboda haka ya kamata ya zama na in ana maganar idda aka faɗi ƙuru, to mu ɗauka ana nufin al'ada ne, ba ana nufin tsarki ba. Suka yi hujja da maganar Nana Aisha, duk da cewa Nana Aisha tana daga cikin, suka yi hujja da hadisinta, duk da cewa ita tana daga cikin masu cewa a tsarki ake nufi. Akwai hadisinta da yake cewa talaqul amati isnatani kuma wa iddatuha haidatani, duk cewa hadisin bai tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Malamai sun yi magana akan ingancinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda a cikin sanadinsa akwai wanda ake kira Mudahir ibn Aslam, wanda malamai suka yi magana akan rauninsa. Amma an ce wannan magana ce ta Muhammad ibn Qasim. Muhammad ibn al-Qasim shine mai wannan maganar, amma ba hadisi ne marfu'i ba. Cewa talaqul amati ithnatani, sakin baiwa saki biyu ne. Wato idan ya mace ya tana da saki ɗaya ɗaya har zuwa uku, to ita baiwa biyu ne. Sannan al'adat abinan iddata haila biyu ce. To suka ce kaga an ce iddatuha haidatani, An ce iddar ta haila biyu ce. Kaga ashe in aka ce iddar ta haila biyu ce, iddar ya mace wacce ba baiwa ba za ta zama haila uku kenan. Sai zama salasata quru ana nufin haila uku. To wannan hadisin bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yana daga cikin maganganun da aka ruwaito shi daga Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Sannan har ila suka yi hujja da cewa al-mukhtali'a, matar da ta fanshi kanta ta hanyar khul'i, matar da ta ce ba za ta iya zama da mijinta ba, alƙali ya ce to ta biya mashi bi abin da ya kashe wajen aurenta, ta fanshi kanta. To an yi saɓani game da ya al'adar, ya iddata take, za ta yi idda ne kamar iddar wacce aka saki, ko kuma za ta yi idda ne da jini ɗaya. To akwai daga cikin a'imma wanda suke cewa za ta yi idda ne da haila ɗaya, jini ɗaya, kamar Sayyidina Uthman, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas. Ruwa ruwaito cewa za ta yi idda ne da bi haida, wato da jini ɗaya. Wannan ita ce ruwaya kuma daga Imam Ahmad da Ibn al-Munzir, kuma ita ce ra'ayin Ishaq ibn Rahuya da kuma Ibn al-Munzir min Shafi'iyya. Kuma wannan shine ikhtiyarin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa al-mukhtali'a, mata da ta fanshi kanta ta hanyar khul'i, to ita ba idda za ta yi ta al'ada uku ba ko ƙur'i uku, za ta yi al'ada ɗaya ne. To suka ce a nan idan waɗannan a'imma kamar Sayyidina Uthman, Ibn Umar, Abdullahi dan Abbas duk suna maganar cewa al-mukhtali'a za ta yi idda ne da haila ɗaya, ashe kaga maganar ana maganar idda haila ake nufi ba tsarki ba. Saboda haka thalathata quru ya kamata ya zama ana nufin haila uku. Haka nan al'ama, baiwa ita ma istibra'inta shine al'ada ɗaya, jini ɗaya. Yayin da mutum ya sayi baiwa daga wani, to ana so ya yi mata istibra'i na jini ɗaya kafin ya ta zama sadakarsa. Ko kuma aka kamo su a matsayin bayi, wato aka yi yaƙi aka same su a cikin fursunonin bayi, to su ma ana cewa su zauna sai sun yi jini ɗaya, sannan wanda yake tare da su zai za su zama nasu. Wannan akwai hadisi na Abu Sa'id al-Khudri dangane da sabaya, matan da aka same su a matsayin fursunonin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tuta'u hamilun hatta tada wala ghayru dhati hamlin hatta tahida haidatan. Ba za a kusanci mai ciki ba sai ta haihu, wanda ba kuma ta da ciki har sai ta haila ɗaya. Sai to kaga anan haila aka yi amfani da shi ba tsarki ba, domin wannan shi yake nuna albara'a min albara'atir rahim min alhamli, shi yake nuna cewa babu ciki tare da ita. Kuma wanda yana daga cikin makasudin yin idda shine a tabbatar da cewa babu ciki. To wannan shine kuma makasudi na asali don a san cewa mace ba ta da ciki, duk da cewa a iddar wadda aka saki akwai wasu manufofin daban-ban da wannan. To amma dai wannan yana cikin manyan manufofi na a fahimci cewa ba ta da ciki. Kuma za a iya ganewa ba ta da ciki ta hanyar yin jini ne, ba ta hanyar tsarki ba. Bil haid ne la bil tuhur. Saboda haka in wannan shine makasudi na a ce ta yi idda, to bai kamata a kama magana tsarki ba, ya kamata a tsaya akan magana haila. Suka ce kuma ita al'ada ita ce alama wacce take bambance abubuwa, take bambance tsakanin gaya da gaya, ba tsarki ba. Tsarki wani abu ne wanda yake da yawa, amma al'ada ce wani abin da yake bayyana a tsakiyar wasu abubuwa da suke, kamar misali mace tana cikin halin tsarki a ga al'ada ta zo mata. Saboda ita al'ada ita ce take zuwa, ba shi tsarkin ne, tsarkin dama shi akwai shi, shi tsarki al'adam ne, ita al'ada ita ce alwujud, ita ce abin da yake bujurowa. To abin da yake bujurowa kullum shi ya kamata ya zama alama, ba abin da shi daman asali akwai shi ba. Tsarki dama asali akwai shi tun halittar mace tun farko kafin ma ta fara al'ada, ai tana cikin tsarkinta ne. Saboda al'adar ita ce ta bujuro ce, to ya kamata ta zama ita ce alamar da take bambancewa tsakanin karewar iddar mace da rashin karewarta. To akwai maganganu masu yawa a cikin wannan matsala wanda malamai da dama sun faɗaɗa zance, kamar Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad ya faɗaɗa zance domin ya goyi bayan masu cewa al'ada ake nufi, jinin al'ada ake nufi. Ya yi doguwar munakasha, muhawara mai tsawo. Sannan Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti Shi kuma a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan ayar, shi kuma a nan ya su kwana sosai domin ya goyi bayan cewa tsarki ake nufi. Saboda haka maganganu ne waɗanda dukkaninsu suna da ƙarfi, kowane ɓangare suna dalilansu. In ka duba kowanne sai ka ga cewa ba za ka iya tunkuɗe maganarsa kai tsaye ba. Kowanne yana da wani abu da ya riƙe na athar na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbai. Kawai dai masu cewa al'ada ce, za ka ga cewa manya-manyan jima-jiman sahabban a cikin wannan ɓangaren suke. Ce al-khulafa'ul arba'a gaba ɗaya duk suna cikin wannan ɓangaren, kaga wannan kaɗai ya ishi ya sa mizanin su yayi nauyi ƙwarai da gaske. Amma dai mu a mazhabar Imam Malik su sun ɗauki magana tsarki ne, cewa ana nufin tsarki. Kuma idan aka duba manufar da ta sa shari'a ta aka dubi maganar idda, za a ga babban manufar da take ciki abu biyu ne. Akwai maganar abin nan, a san cewa wadda aka saki ba ta ɗauke da cikin wanda ya sake ta. Sannan abu na biyu, a saurara wa shi wanda ya sakin, a bashi ɗan rata, ɗan lokaci, watakila ya ƙara tunani ya dawo da matarsa. To idan muka duba manufar farko ta shine a gane tana ba ta da cikin wanda ya sake ta, haila ɗaya ta isa ta tabbatar da wannan. Haila ɗaya ta isa ta tabbatar da wannan. Sauran lokacin kuma duka gaba ɗaya zai kasance an bar shi ne saboda a ba wa shi wanda ya sakin dama da wata rata ta lokaci yadda zai iya sake tunani, ya sake nazari, ya sake lissafi, watakila ya dawo da matarsa. Saboda me? Saboda ai haila ɗaya ce aka sa, ita ce istibra'ul ama, matar da baiwa haila ɗaya take istibra'i, a gane cewa ba ta ɗauke da ciki. Haka nan wanda aka kamo ta wurin yaƙi, ita ma haila al'ada ɗaya ce, haila ɗaya ce duk sake abin nan. Saboda haka kaga abin da duk ya karu akan haila ɗaya, to zai zama wannan ba wai na batun a gane tana da ciki ba ne ko ba ta da ciki. A'a, wannan kawai an tausaya wa shi wanda ya sakin ne, aka masa wata alfarma. To saboda haka abubuwa biyu sai suka haɗu, ko dai a yi wa shi wanda ya yi sakin alfarma. In aka yi masa alfarma, to zai zama akwai kuma tsanantawa ga ita wacce aka saki, tunda ita wacce aka saki ɗin zai zama akwai ƙara mata lokaci. To sai zama akwai manufofi guda biyu, ko dai a ɗan sassauta mata, shi ma a ɗan san masa lokacin, ko kuma shi a ƙara masa lokacin, ita kuma a tsananta mata. To za ku kula cewa waɗanda suka tafi akan cewa alqur shine at-tuhur, shine tsarki, to su waɗannan sun so su ɗan sassauta wa shi abin su sassauta wa ita matar, ya zamana lokacin da aka ɗan wato aka ba aka ɗeba mata na ta yi idda, lokacin zai lokaci ne wanda yake a sauraka. Waɗanda suka ce tsarki za ta yi la'akari da shi sun ɗan rage mata tsawon lokaci, tunda da zarar ta shiga al'ada ta huɗu, to abin al'ada ta ƙarshe, to ta abin ta gama abin nan ɗinta, ta gama iddata. Su kuma waɗancan masu cewa al'ada ce, sai al'ada ta ɗauki. Saboda haka al'adar ta ba za ta fita daga idda ba sai lokacin da al'adar ta ɗauki. Waɗancan masu cewa tsarki su sun ɗan nemi su rage wa ita macen dogon tazara da za ta zauna, duk da cewa kuma shi ma mijin an bashi ɗan lokacin da zai iya tunanin ko ya da ita ko ya da ita. Su kuma masu cewa haila ce, su kawai sun dubi janibin mijin ne, a bashi dogon lokaci ko da kuwa akwai tsanantawa ita ga ita macen. Saboda haka kowanne daga cikin waɗannan maganganu, kamar yadda muka faɗa, qasidin idda kamar yadda muka faɗa shine tahqiqu bara'atir rahim, a tabbatar da cewa babu ciki a ciki. To Allah subhanahu wataala ya sanya istibra'ul ama, mace wacce ke baiwa a gane ba ta da ciki ta hanyar a samu ta yi jinin al'ada ɗaya. Hakanan wacce aka kamo ta baiwa a wurin yaƙi, ita ma istibra'inta haida ɗaya kamar yadda ya zo a hadisi. Ita kuma alhurra, saboda akwai wata manufar banda maganar a gane ba ta da ciki, akwai kuma manufar a bawa shi mijinta dama na yayi tunani ko ya dawo da ita ko kuma a'a ya ta abin ya haƙura da ita. Sai ita aka sanya Abin nan haila uku ko kuma aka sanya tsarki uku. Shi an ƙara tazarar ba dan a tabbatar kawai da maganar ciki ba ne, don kuma a ƙara bashi wannan damar. To amma ita wacce take al'ama, baiwa wacce aka sake ta ta hanyar aure, aka aure ta aka sake ta, sai aka ɗaga matsayinta daga baiwa wacce aka kamo ta daga wurin yaƙi ko aka siyo ta, wadda al'ada ɗaya za ta yi, sai aka ɗaga matsayinta, sai aka ce ta yi al'ada biyu, ta bar matsayin baiwar da aka siyo, amma kuma ta kai matsayin ya ba. Saboda haka ita ma kaga tunda mijinta sakinta yayi, duk da dai baiwa ce, to ba za a ce ita a hana masa ko a hana masa wannan dan damar ba, shi ma a dan bashi damar, ko da ko ba irin yadda za a ba wa wacce take ya dama ba cikakkiya. Wannan ayar da ta ce salasata quru, a cikin ta har ila yau waɗanda za su abin nan, matar da take yin al'ada, tana yin al'ada, tunda ayar tana magana zawatul quru ne, masu yin al'ada. To matar da take al'ada sai kuma wani abu ya bujuro wanda ya sa al'ada ta dakata, ko dai da zaɓinta, kamar matar da take shayarwa ko ta sha wani magani ya sa al'adar sai ta dakata, kamar wanda suke shan maganin hana ɗaukan ciki, sai kan dakatar musu al'ada, ko a yi mata dashe a abin a jikinta wanda zai dakatar mata da al'ada. To idan aka sake ta a irin wannan, kun ga wannan abu ne da ya bujuro da zaɓinta, ba wanda haka ya bujuro mata ba zaɓi ba, da kuma wacce abin da zai bujuro mata ba da zaɓinta ba, kamar rashin lafiya ya same ta wanda ana sa ran za ta warke, to amma wannan rashin lafiya a ɗan daidai wannan lokacin kafin a kai ga samun warakar sai ya daskara mata da jininta, sai ya zama na bata al'ada. To ita wannan za su shiga cikin salasata quru, su ma za su yi ne da al'ada uku ko da tsarki uku, su ma za su shiga, su ma za su shiga, saboda umumul aya, ayar duk ta kunshe su, tunda asali dama ai suna yi, kuma yanzu wannan da ya bujuro ba wai ya bujuro ba ne na dindindin, ko dai wani abu ne suka sa wanda daga baya zai dawo, al'ada za ta dawo, ko dan suna shayarwa ne, ko kuma dan sun sa wani abu a jikinsu ne da yake sa al'ada ta tsaya ta dakata na wani lokaci kafin a cire, ko kuma wata rashin lafiya ce ta bujuro musu wanda ana sa ran idan rashin lafiyar aka magance ta suka warke al'adarsu za ta dawo. To kaga waɗannan ba su shiga cikin, ba ta zama al'ais ba, ba ta kuma zama alhamil ba, ba ta zama wallahi ya isna min almahidi ba, ba ta kuma zama wallahi lam yahidna ba, kuma ba ta zama ulatul ahmali ba. Haka ba ta shiga cikin waɗancan ayoyin ba. To ina za a kai ta? Dole a dada ita nan. Haka akwai da yawa zaka ji mata suna tambaya, ita an sake tana shayarwa, ita kuma al'adar ta inda tana shayarwa to ba ta jini sai ya yaye, to yanzu gashi mijinta ya sake ta, ya za ta yi? To a hukunci shine tana nan cikin wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za ta bari har ta yaye jinin al'ada ta ya dawo, sai ta yi idda da wannan thalathata quru din. To kaga shi wannan mijin ya samu tazara sosai, wato a bagwas ya samu ƙarin wani lokaci. Amma kuma a likitance akwai maganin da suke sha kuma al'adar ta dawo. Saboda haka in ta matsu su raba hanya da shi, sai ta je ta sha. Amma ba haka ba, tana riƙe da igiyar, wato yana riƙe da igiyarta. To shi kuma ba zai yarda ya saki ba. To wannan shine hukuncin su. Haka nan wacce take da ciki, ita ma Allah ya faɗi hukuncin shine ta haihu. Da zarar ta haihu, to ita wannan ta fita daga iddata. In yanzu ya sake ta bayan awa ɗaya, kai bayan rabin awa, kai bayan minti 10 ma da sakinta sai ta haihu, shikenan, wa salama kitabihi. To wannan shine kaulin al'a'immatul arba'a, duka limaman mazhabobi huɗu, wannan shine hukuncin su, cewa macen da wani abu ya bijiro ya dakatar da jininta, ba wai ta gama jini ba ne ko ta yanke ƙauna, wani abu ne ya bijiro ya dakatar da jininta, to wannan hukuncin suke faɗa. Shine kuma daga cikin sahabbai an ruwaito wannan daga Uthman ibn Affan da Ali ibn Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud da Zaid ibn Thabit, an ruwaito wannan hukunci daga wajensu. Amma wanda ita li ghairi arid, Ba wani abu ne ya abin nan in qata da muhalli ghairi arid, ba wani abu ne ya bujuro har kawai, ita ba wani abu ta sha ba, ita ba rashin lafiya ta yi ba, ita ba wannan ba shayarwa take ba, kawai ta fara al'ada sai al'ada kawai ta ɗauki. Mace ce an sake ta, ta fara al'ada, ta yi ɗaya ko ta yi biyu ba, sai kawai kuma al'ada ta tsaya. To ita me ya hukuncinta? Imam Malik ya fitar da Abdurrazzaq a cikin Musannaf daga Umar ibn al-Khattab. Umar yake cewa ayyuma imra'atin tulliqat fahadat haidatan aw haidatayn thumma irtafa'at haidatuha fa innaha tantadhiru 9 ashhur, fa in bana biha hamlun fadhalik, wa illa i'taddat ba'da 9 al-ashhur 3 ashhurin thumma hallat. Abinda Sayyidina Umar yake cewa duk matar da aka sake ta sai ta yi haila ɗaya ko biyu, sai hailata ta ɗauki, ce to za ta saurara wata 9, idan ciki ya bayyana to shikenan, kaga ta koma layin masu ciki, da zarar ta haihu ta fita daga idda. Cewa illa in kuma ciki bai bayyana ba, to bayan ta yi wata 9 al'adar ba ta dawo ba, sai ta yi wata 3 ta zama ta fita daga cikin abin iddata. Wato za ta jira 9, bayan 9 sai al'adar ba ta dawo ba kuma ciki bai bayyana ba, to sai kuma ta yi wasu wata 3, domin a yanzu ta koma cikin layin Aisha wacce ta yanke ƙauna. To wacce suka yanke ƙauna kuma hukuncin su 3 ashhur. To yanzu tunda ta tabbata haka take, to sai ta fara kuma ƙirga kwatannin ta uku. Yanzu ta shiga layin su, to sai ta jira wata 3, to shikenan ta fita daga al'adarta. Wannan shine kaulin Imam Malik da Imam Ahmad, shine kuma alqaulul qadim lil Imam Shafi'i. Amma abun mamaki akwai kauli na biyu wanda suke cewa tantaziru hatta al-iyas, za ta yi ta zama, za ta yi ta zama har ta kai lokacin da ire-irenta ba sa al'ada. Kaga akwai matsala. Wato an sake ta ta al'ada ɗaya, ta yi na biyu, sai al'ada ta ɗauki. To maimakon wancan hukunci na su Imam Malik wanda suka ba ta cewa ta yi wata 9, idan bai dawo ba shikenan ta yi wata 3 ta fita. Su wannan kaulin na biyu suka ce a'a, tantaziru hatta al-iyas, ta yi ta shira, ta yi ta jira har lokacin da za a kai a dubi ire-irenta a ce kai, ai irin wannan mata yanzu sun daina al'ada. To lokacin kuma ta shiga wallahi ya isna min al-mahid, ta shiga cikin wanda suke ahlul iyas, sai ta dace wata 3 kuma ta fita. To me amfanin fitar ta? In ta fita ma wa zai aura? Wannan shine kaulin Imam Shafi'i, kuma shine al-qaulul jadid na Imam Ibn afwan kaulin Abi Hanifa shine kuma al-qaulul jadid na Imam Shafi'i. Ban san ta Imam Shafi'i ya dawo ga wannan ra'ayi ba. A wannan ra'ayi gaskiya akwai cutarwa sosai ga ita ya mace. A ce mijinta ya sake ta ta al'ada ɗaya biyu ta ɗauke, a ce kawai sai dai ta zama a haka sai ranar da ta tsufa aka fahimci ta kai shekarun da a ce ta kai shekara 50, a yan shekara 50, ko a ce a'a ai duk zuriyarsu in suka kai shekara kaza sannan al'ada suke, to kuma ta zuriyarta sai sun kai 60 suke daina al'ada. Ce to ta kai wannan shekaru shikenan sai ta daina al'ada. Su talili kawai suka yi, ba su da wata dalili gaskiya da suka dogara da shi. A hujjar su kawai cewa ita ba ita mace imma an takuna ha'idan aw takuna ayisan aw takuna hamilan aw takuna saghiratan la tahid. Suka ce to saka in dai har bata shiga cikin wannan ba sai ta jira har sai ta shiga cikin ɗaya. Abin da za ta iya shiga cikin sa shine al-iyas. Da za ta koma ne ta zama yarinya karama, kaga ba za ta koma ta zama yarinya karama ba, da kuma ba za ta koma ta zama mai ciki ba, ba ta da ciki, ba ta da ciki, ta yana za ta samu ciki? Da kuma al'adar ta yanke, dama yankewa al'adar ne ta jefa ta cikin haka. Saboda haka sai ba ta da wata hanya, ko dai al'adar ta ta dawo ta yi, ko kuma ta yi ta jira har lokacin da ta samu kanta cikin waɗanda ba sa yi kwata-kwata saboda tsufa ko wani abu irin wannan. To kaga wannan akwai cutarwa. A ƙaulin Sayyidina Umar aqrab, ya fi kusa, ya fi kusa, kuma shine wanda zai sa a kawar mata da abin da zai cutar da ita. Sannan kuma shi ciki, duk maganar ciki ne yasa ake wannan maganar. Ciki la yatul bayanu, la yatul. Gano mace tana da ciki ba abu ne da yake ɗaukar lokaci ba. Ɗigon mani idan bai zama mutum ba a cikin mace baya daɗewa, mutuwa yake ya zube, ba zai ta zama a cikin Cikin mahaifa ba. Sannan kuma yanzu kusan an kai ga matakin ilimin likitanci da yanzu za a iya tabbatarwa da ciki ko ba ciki. Saboda idan ta samu kanta cikin wannan yanayi, cikin ana iya amfani da likitoci waɗanda aka amince da su su ba da shaida akan cewa ba ta da ciki, maimakon a yi ta zama a ce sai ta kai sunnul iyas. Wanda ya saki matarsa cikin al'ada, wannan al'ada ba a lissafa da ita bil ittifaq. Malamai sun yi ijma'i kan cewa ba a lissafa da wannan al'adar da aka sake ta a ciki. Hikimomi da dama suka sa Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta wannan hukunci cewa al-mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Daga ciki akwai ma'rifatu bara'atir rahim, cewa babu ciki. Yayin da ta yi jini ɗaya, biyu, uku, to an san cewa ba ta da ciki. Watakila abin da zai sa wasu wanda suke ganin cewa mace mai ciki na iya jinin al'ada, don akwai wannan ra'ayin, duk da cewa ra'ayi ne mai rauni, cewa mace mai ciki na jinin al'ada. Jinin da mace ke fita daga tare da mace mai ciki ba jini ne da ke fita daga rahim ba, jini ne na larura. Amma dai a da can akwai tsohon tunani da cewa mace mai ciki za ta iya al'ada. To kaga in ta yi al'ada ta farko, wataƙila a ce a wannan ba zai nuna ba ta da ciki ba, a bari ta sake yin ta biyu. In ta yi ta biyu, su masu wannan ra'ayin sa ita kai mu dai bar ta ta yi ta uku. To duk abin da aka samu uku, to za a samu nutsuwa. To kaga wannan zai iya tabbatar da cewa ciki babu wani ciki. Don haka ba za a samu ikhtilatul ansab ba, rikicewar nasaba ta mutane, wani ya shiga cikin nasabar da ba tashi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ayar Ubangiji ya wajabta wa mata, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Allah ce baya halatta gare su su ɓoye abin da ya halitta a cikin mahaifarsu. Aka haramta musu su ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu. Abin da aka halitta cikin mahaifarsu, ko da ya zama ciki ne ko kuma shi kansa jinin al'ada, shi kansa jinin al'ada jini ne na mahaifa. Domin ɓoye wannan zai iya bayuwa, wato zai iya haifar da barna da dama, zai barnannaki masu yawa. Kamar idan ta ɓoye ciki alhalin tana da ciki, wannan zai sa a danganta cikin nan ga wani wanda ba mai cikin ba, ko dan ita ta fi son a ce cikinsa ne ba cikin mijinta da ta baro ba. Shi yasa sai ta ɓoye maganar cikinta, ta nuna ta fita daga al'ada, ta fita daga iddata. Don haka wancan ya aure ta, daga ya aure ta kuma ciki ya bayyana cikin sa ne, shikenan ɗan an jingina masa, ita kuma dama haka take so. Ko kuma isti'jalan, idan tana son ta yi gaggawar fita daga idda, don haka sai ta ɓoye ciki da take da shi, ta nuna cewa ba ta da ciki kuma ta yi jini uku. To kaga wannan zai sa ta jingina mutum, zai sa ta jingina zuwa ga wanda ba ubansa ba, wanda kuma wannan zai kawo yanke zumunci, domin yayin da aka ɗauke shi daga mahaifinsa na hakika aka danganta shi da wanda ba mahaifinsa ba, kaga zumuncinsa da mahaifinsa na asali ya yanke kenan. Sannan kuma gado shi ma ya yanke tsakaninsu, ba zai ci gadonsa ba, zai ci, kaga ta yi sanadiyar yanke gado tsakaninsu. Sannan bayan haka za ta sa maharib ɗinsa su riƙa shiga hijabi saboda shi. Saboda kaga ƙannansa da ‘'yan uwansa waɗanda ba wanda suke maharramansa za su shiga hijabi saboda ba an nuna ba ɗan gidan ba ne shi, wanda kaga shi ma wannan ya saba wa shari'a. Wataƙila ma ya zo ya auri waɗanda suke ma maharib ɗinsa ne, tunda an nuna shi ba ɗan wannan ba ne, shi nan gidan ne. Ba mamaki a tafiya ta yi tafiya kuma a samu auratayya tsakanin wannan gidaje. To haka nan in aka jefa shi can gidan, shi ma mafasid ɗin da za su faru dai irin waɗannan ma nan za su faru. Kaga an jefa shi gidan da ba nashi ba, an yi ilhaƙinsa da wanda ba ubansa ba. Saboda haka kaga zai gade shi alhalin babu gado tsakanin shi, ko shi ya gaji uban da aka jingina shi daga shi, ko kuma shi uban in yaron ya riga mutuwa ya gaje shi alhalin ba wanda zai ci gadonsa ba ne. Sannan kuma su waɗannan da ba maharramansa ba sun zama maharramansa, saboda haka ba za su yi hijabi ba dan sun gan shi. To kaga duk waɗannan abubuwan da suke fasadi ne wanda Allah subhanahu wataala kaɗai ya san iya inda zai tsaya. Duk wannan ɓoye abin da yake tattare da ta ita na ciki ya haifar da wannan. Sai ce wala yakhtumna wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Haka mace ta shigo da cikin wani a gidan wani miji ta ɓoye shi, ko mijin a haife shi a matsayin ɗansa ko ‘yarsa, akwai ɓarna mai yawa a ciki.
Akwai matar da taɓa yin tambaya ta cewa ta auri mijinta da cikin da ba nashi ba, amma shi bai taɓa sani ba. Yanzu suna da 'ya'ya sun kai 8, sun yi shekaru da shi, in 'ya'ya 8. Ita wannan ta farkon ba 'yarsa ba ce, amma banda ita sai Allah kaɗai ya sani. Mijin bai sani ba, ba wanda ya sani. To idan ta kuma gashi girma ya zo, tana tsoron haɗuwa da mahalicci. Wannan Allah da ya ce in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, to wannan ya taga mata hankali. To yanzu me za ta yi? Ga yar ta girma ta zama budurwa, so haka yanzu ta fitowa za ta gaya masa cewa yarsa ta farko ɗin nan ba yarsa bace. Duk gaba ɗaya ta hargitsa gidan, dan sauran ma sai ya yi shakka. Ita kuma waccan, ita kuma yar ya sa ta sa ta cikin wani garari, ta shiga wani garari. Su ma ‘'ya'yanta da ta haifa da wancan mijin, ko da mijin zai da ‘'ya'yansa ne, su ma ta sa su garari, saboda za a riƙa cewa ga yadda uwarsu take, ashe da ma uwarsu kaza ce. Saboda kowa zai shiga cikin matsala. To yanzu ita ya za ta yi? Na ce wallahi ban san me zan ce miki ki ba. Me zan ce mata ta yi? Dan babban magana ce. To sannan baya ga wannan, wato ita ta ki faɗar abin da yake cikinta na ciki, ta je ta auri wani da cikin wani. Kaga wancan auren da suka yi ba aure ba ne, saboda an yi shi a cikin idda, ba idda ta bata kare ba. Saboda haka kaga in ta yi shiru, zama za a yi ta yi kuma a cikin zina, a ci gaba da hayayyafa a cikin zina kuma. To shi yasa Ubangiji ya ƙarfafa maganar, ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. In dai sun yi imani da Allah, sun yi imani ranar lahira, kada su sake su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin su, ko dai shi cikin ko kuma jinin hailar, domin tana iya ɓoye jinin hailar, ta ce ya zo alhalin ƙarya take bai zo ba, don kawai tana son ta yi maza maza su rabu da wancan ta auri wani. Kaga anan ita ma za ta yanke ma wancan haƙƙinsa, sannan kuma ƙila ta auri wani kafin kuma idda ta gama. Ita ma kaga ta ci gaba da zama a cikin laifi ita da shi. Ko kuma ta yi ƙaryar cewa har yanzu ita bata gama al'ada ba, bata gama iddata ba, ta ja lokaci saboda mai, saboda 'yan kwabbai da yake bata, tana karɓar nafaka a gurinsa, saboda saki na farko da na biyu duk akwai nafaka. To tana son wannan nafakar ta ɗan ɗau lokaci, sai ce ta ɓoyewa. To kaga a nan ma tana cin wani abu wanda yake haramun. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Ma'ana ɓoyewar su, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin cikin su, dalili ne na cewa ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Domin da sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, sun san cewa Ubangiji zai tsiye su, ya tambaye su kuma ya musu sakayya akan ayyukansu, to da ba su yi haka ba. To wannan yana nuna kenan idan mace ta bada labarin abin da yake tare da ita na ciki ko kuma na rashin ciki, to ana karɓar maganarta. Tunda da ba a karɓar maganarta ma tun asali ba buƙatar a ita wannan gargaɗin. Da a ce in ta yi maganar ba za a saurare ta ba, to ba wani buƙatar gargaɗi, sai a ce ba za a yadda ba. To matuƙar mace thiqatun ce fi diniha, an yarda da addininta, to in ta ce ga lokacin da take ta fara al'ada, ga lokacin da take karewa, to wannan za a karɓi maganarta, domin wani abu ne da ba za a sani ba sai daga wajenta, kuma ita an amince mata akan haka, an kuma amince akan abin da yake cikinta. Saboda haka idan ta kasance tana da ciki daga mijinta na farko bata faɗa ba, ai zai jawo rikirkicewar nasaba. To kaga wannan ya kamata ta yi taka tsantsan anan. To sannan Ubangiji ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. To wannan gabar kuma tana maganar kome ne, wanda shi ma insha Allah a karatu na gaba za mu tattauna akan sa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.